أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. صل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، yau muna wani wata? Watan Rabi'ul Awwal ko? Muna watan Rabi'ul Awwal, 5 ga wata ko? Hijira 1446. Yau daidai da 8 ko? 8 ga watan 9, 2024. Yau a wannan wata mai albarka ko? Wanda a shi ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a wannan watan ne za mu fara wannan littafi, matanin Ishmawi. Ishmawi, haka ne ko? To a wannan watan za mu fara Ishmawi. Mun sauke littafi uku a wannan majalisi ko? Mun yi La ilaha illallah, sannan muka yi ƙawa'idi, muka yi Akhdari, yanzu ga za mu yi Ishmawi. Haka ne ko? To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala shaykhu, malan ya ce, al-imamul alimu allama, alimul allama. Malam ya ce shaykh, dattijan arziki kenan ko? Mu a Hausa in kace sheik ana nufin tsoho kenan ko? Dattijo, dattijan malami, al'imam, liman ko? Me liman? Al'alimu, alimul allama, masani mai yawan sani. Abdulbari, Abdulbari, sunansa Abdulbari. Al-Ishmawiyu, Al-Ishmawi. Wato shi wannan malami mutumin Masar ne, a Misra yake, ya rubuta wannan takaitaccen littafi. Da wanda ya yi Ishimawi, da wanda ya yi Izziya, da wanda ya yi Muktasar, duk mutanen Masar, da Akhdari. Wanda ya ƙawa'idi ne ba a san na ina ba ne, amma Allah ya san ya yi ko? Sai in ba a san shi ba, shi ya ce Allah ya san shi, ya san shi yayi, ba an ce ya yi ba. To mutumin Misra ne wannan. Ina Misra take?
Gaba da ina?
Tana can gabar da ni.
Tana gabahi? Amma ba ta damu ta ba gabahi. Arrifa'i, shi ɗariƙar sarrifa'i ɗariƙa ce. Akwai ɗariƙa sunusiya, rifa'iyya, duk wani ɗariƙa ce. Rahimahullah, Allah ya masa rahama. Malam ya ce, sa'alani, suka tambaye ni. Suwaye suka tambaye? Ya ce, ba'adul asdiqa, wasu abokai. An a'amalu muqaddimatu, na rubuta musu wata gabatarwa fil fiqhi, a fiqhu. Me fiqhu? Fahimtar addini ko? Ala mazhabil Imam Maliki, a bisa mazhabar Imamu Maliki, kuma Imamu Malik mutumin Madina ne. Radiyallahu anhu. Fa ajabtuhu ila zalika, sai na amsa musu. Rajiyan lithawabi, saboda sa rai da kwaɗayin lada. An gane ko? Ya ce sai na amsa musu saboda sa rai da samun lada. To, malam sai ya fara da babun abubuwan da suke warware alwala. Ce babun fi nawaqidil wudu'i, babun abubuwan da suke warware alwala. I'lam, ka sani. I'lam shine me? Waffaqaka Allah ta'ala, Allah idatar da kai. Allah ya idatar da kai ko da mu baki ɗaya. Anna nawaqidul wudu, haƙiƙa abubuwan da suke warware alwala, ala ƙismaini, sun rabu gida biyu. Anna nawaqidul wudu, abubuwan da suke warware alwala, ala ƙismaini, sun rabu gida biyu. Sun rabu gida nawa? Gida biyu ko? Ahdasun, kari. Ahdasun shine kari. Wa asbabun, da kuma abin da yake jawo kari. Wannan yana karya alwala kai tsaye, wannan kuma yana janyo abin da yake karya alwala. An gane ko? Wannan yana karya alwala, wannan kuma yana jawo abubuwan da suke karya alwala. Kun gane? To. Fa ammal ahdasu, amma kaga kari, kuna gane ko? Ammal ahdasu, kari, fa khamsatun, guda biyar ne. Abubuwan da suke karya alwala guda nawa ne? Guda biyar ne. Ammal ahdathu fa khamsatun, abubuwan da suke warware alwala guda nawa ne? Guda biyar. Salasatun, thalathatun, uku daga ciki, shine thalathatun, uku daga ciki, min al-qubli, ta gaba su. Ina ne gaba? Shine al'auran mutum ko? Da haka zakarin namiji ko kuma farjin mace. To abubuwa guda uku ne suke fitowa wanda suke karya alwala daga gaba. Wahiya, su ne almaziyu, mazi, walwadiyu, Da wadi wal baulu, da kuma fitsari. Me mazi? Ba mun yi ahalari ba? To me mazi? Ku gaya mun ahalari za me ya ce mai ahalari? Ko tashin zakari ba yakan jawo mazi, ko sha'awa ƙarama ko yakan jawo mazi ko? Shi farin ruwa ne yake fitowa ko? To wadi fa, wadiyu shi kuma wadi mai Izziya ne ya faɗe, ya ce shi kuma ruwa ne da yake fitowa bayan fitsari. In ka yi fitsari kaga wani farin ruwa ya fito bayan ka yi fitsari, to wani sunansa wadi. Shi ma yadda za ka yi wa fitsari haka za ka yi mar, wanke shi za ka yi kenan kurum. To abubuwan da suke warware alwala da suke fitowa ta gaban namiji guda huɗu, guda uku ne, haka ne? To amma har mace ma guda uku ne? Eh, har mace ma? Banda mace? To me yasa kace banda mace? Eh, me yasa kace banda mace? Yanzu idan mace ta yi alwala, jinin al'ada ya zo mata, alwala ta tana nan? Eh, idan mace ta yi alwala ta aihu, jinin haihuwa ya zo, alwala ta tana nan? Kaga jinin biki yana karya alwala, jinin haihu ai jinin haila yana karya alwala. Kaga su mata kenan abubuwa biyar ne daga gaban su ko? Guda biyar ne in ka hada da jinin al'ada da jinin haihuwa ko? To jinin istihada, jinin larura na mata, idan mace tana istihada, ita in ta yi alwala ko jininta ya zubo ko jinin ya zubo, ba zai alwalarta ba ta kare ba, sai ta yi sallah da haka. Kamar mai yan fitsari ne ko? Mai yan fitsari ne, kaga ba zai ce zai yi sallah ba tare da fitsarin ya ɗigo ba ko? Yana cikin yin alwalar ma sai fitsarin ya zubo. Ai kamar mutum ne zai ce zai wa rago alwala, ko ba ka ba ne ba? Sai kana cikin yi ya soma fitsari, sai ka gama ya sauka shi, ina ruwan sa yi ya addinin sa akwai alwala ne? To amma sai ga mutum ya zo ya takarkare ya ce dole ya yi wa rago alwala an zai yanka shi. To shi a addinin sa akwai alwala?
Babu.
Babu alwala a addinin rago. Eh, ko akwai alwala? Suwa aka farlanta alwala? An farlanta tsuntsaye da dabbobi, saniya, duk ba su da ba. Mu ne al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama aka farlanta mana alwala, amma duk sauran annabawa ba irin tamu suke yi ba. Da haka mutane aka farlanta wa alwala ba dabbobi ba. Kun gane ko? To wa isnani min ad-duburi, akwai kuma guda biyu da suke fitowa ta baya ko? Kun gane ko? Wai a wasu masu malaman irin tarihi na haka, akwai mai bada'i duhur da masu suke faɗar wai lokacin da aka halicci shaidan, aka halicci annabi Adam, an kwaɓa, aka ce Allah ya ce zai yi halitta, ya kwaɓa ƙasar. Mu ɗin nan fa da muke yi laka ce ba, sai da ta riɓa sannan aka gina annabi Adam. To ya ga an zo an gina shi, ana nan ana nan, ya zo ya ga an mar sura, an mar baki ta nan, A samansa aka tsaga nan aka ce nan baki ne. Ta bayansa kuma ya ga an huda amar ƙofa ta baya. Ya ce wannan ya gamu da aiki. Ya gamu da aiki wannan. Inda ya ci ta baki ya fitar ta ƙasa, ya gamu da aiki. Yanzu ba aiki muka gamu da shi ba? Yanzu babu tayin hankali, babu tayin hankalin da ya wuce a ce a rumbunka ba tsaba. Ko ba ka ba ne ba? Kuma sannan babu tayin hankali a ce da damunan nan a ce sargarka ta faɗa. Eh, sai dai in dama waje kake fita bayan gari din. Amma in dai da kai da iyalinka sarga kuka yi kuke amfani da ita, a ce ta rubza, sai mun ka ji ba haya ya ka taya daga tsakiyar garin nan, ka ranka ya kaya haka. Kaga ai, to kaga in sargar ta rubza tayin hankali ne ko? In kuma rumbun ma babu, nan ma tayin hankali ne. To Allah ya rufa mana asiri. Ba da Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya ba mu wannan damuna mai albarka ba, wayannan mutanen su nema suke su halaka mu, ko? Ko ba ka ba ne ba?
Haka ne mana.
Eh, nema suke su ƙara samu. To. Wahumal gha'itu shine ba haya. Ɗaya kenan ko? Warrihu da kuma me? Eh? Da tusa ko? To wayannan biyun su ne suke fitowa ta baya. Kuma a duk abin da ɗan adam yake yi, babu abin da ɗan adam ya mai da shi abin dariya kamar tusa. Kana yi, amma in wani ya yi hikimar dariya saboda tsabar san kai, ko ba haka ba ne ba? In ta ƙwace, gashi kowa ya san yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dan me isa mutum zai yi dariya akan abin da shi ma yana yi? Ko ba haka ba ne ba? Amma in ta ƙwace ma yanzu a cikin jama'a, kai ma sai ka ji gaba ɗaya kunya ta yi ka. Yanzu wata rana su Umar ɗan Khaɗɗab suna sallah, sai wani ya yi tusa. Gaba ɗaya masallacin, ita kanta faɗa tusar ma fa abin dariya ne a wurin Bahaushe ko? Sai wani ya yi dariya, ai sai duk gurin ya kaure da ɗoyi. Amma shi Umar ɗan Khaɗɗabi ya kasa kunne ya ji takun wani ya fice daga masallaci bai ji ba. Kamar yanzu ne ana cikin sallah a ji gum. Kuma a gaba wanda ya fita. Kaga dole dai a cikin sahun nan akwai wanda ya tusa nan. Da haka hi kuma tunda ya ji ɗoyi, hi ma ya san kowa ya ji, sai ya ƙi fita. Saboda ya san za a gane. Eh, zamansa aka ci gaba da sallar da yi. Bayan an idar, sai Umar ɗan Khaɗɗabi ya ce, waye mai tusan nan? Ya ce, wanda ya yi tusan nan, ina haɗa shi da Allah, ya dubi Allah, ya dubi Allah, dan Allah, dan Annabi ya fito. Sai wani ya tashi, ya ce, Amirul Mu'minin, ina da shawara. Ya ce, in kai haka, ka tsinka shi. Ko ba haka ba ne ba? In kai haka, ka tsinka shi. Ni shawara ta, duk gaba ɗayan mu sake alwala ko mu sake sallah ba.
Shi ne tusa mana.
Ya ce kawai mu rufa mar asiri. A rufa mar asiri, mu sake alwala tun da dai tafiyar nan tamu Tafiya ce wadda ba da a ce a gida ne kowa zai tafi, kaga zai tafi ya tafi su gida je sake sallah a gida. To tafiya ce ba wanda zai iya kaucewa ije yi. Ya ce a taimaka mar, a rufa mar asiri, a yi alwalar kuma a sake sallah. Sai Umar ɗan Khaɗɗabi ya karɓi wannan shawara. A rufa mar asiri.
An rufe asiri.
Ƙwacewa ta yi, ko ba ka ba ne ba? Ita dama haka take.
Malam, ba dan sa agogo ne ba za su yi
Ah, ai inda yanzu ne tana ce malam kawai ka ce kai ne. Ko ba ka ba ne ba? Kawai ka ce kai ne malam, ka ji tsoron Allah kawai ka fito ka ce kai ne.
Akaran kallahu, haka aka yi wani. Suna masallaci ne wai tusa bum. Shi kuma irin mai saurin magana ya ce a ya ce amin wanda ka yake alwala. Wai ta je alwala shi ne. Wani ya ce a ya ce amin wanda ka yake alwala.
Kaga mutum biyu kenan.
Kaga ya tura mar.
Oh, wato shi abin da kun gane abin da yake ne, shi wanda ya tusa, shi kuma na kusa da ne ce a, shi ko mai tusa ne ce a, ba ya kaje ka sake.
Yana kusa da shi ne.
Kaga ya buɗe kansa. Kaga ya goga mar. Nan gaba ya kiyaye. Ta wa amma asbab, amma sababin da yake janyo kari. Wancan ai kaya kari ne ko? Ta gaba uku, ta baya biyu ko? Biyar kenan.
Biyar.
In mata ne ta gaba biyar, ta baya biyu, bakwai kenan ko?
Bakwai.
To sai abin da yake janyo hadasi. Fannawm, bacci. Wa huwa ala arba'ati aqsam, bacci ya kasu gida huɗu. Bacci kala nawa ne?
Kala biyu.
Kala huɗu. Ɗawilun thaqilun, dogo kuma mai nauyi. Ka daɗe kana yi kuma yayi nauyi. Yanqudul wudu, wannan ya karya alwala. An gane ko? Baccin yayi nauyi kuma ka daɗe kana yi, to ya karya alwala. Kun fahimta ko? Shi ya bacci mai nauyi yake?
Bacci ne wanda za ka yi, kana yi baka san ma me ake a
Yanzu misali a ce muna cikin karatun nan, sai ka kwanta kake bacci. Sai da muka tashi za mu ci a daidaita sahu ya ka tashi. Ya yi nauyi ko bai ba?
Ya yi nauyi.
Duk baka san karatun ba, ko kuma kai bacci a nan baka san wanda ya zo ba, baka san wanda ya tafi ba. Ya yi nauyi?
Ya yi nauyi.
Qasirun saqilun yanqudu alwudu aidan. Qasirun gajeren bacci, thaqilun ko mai nauyi, shi ma ya karya alwala. Kun gane ko? Dogo mai nauyi alwala ta karye, gajere mai nauyi alwala ta karye. An gane ko? To amma idan aka ce bambanci tsakanin bacci a kwance da bacci a zaune, me bambancin su? Eh?
Na kwanciya wasu ke.
Bacci a kwance da bacci a zaune, me bambancin su?
Na kwanciya wasu ke.
Wanne ne alwala za ta fi karyewa?
Na kwanciya.
Shi na zaune me yasa alwala ba ta karyewa? Saboda a'a, saboda in za ka yi tusar sai ka karkace. Ko ba ka ba ne ba? A zaune dai yanzu yadda kake dirhen ɗin nan, kaga ba ta fito ba. Ko za ta fito? Dole sai ka karkace. To a garin karkacewar kaga za ka farka. Ko ba ka ba ne ba? Da haka amma idan baccin a zaune kake yi, to bai karya alwala ba ko mun tsayinsa ko mun nauyinsa. Saboda in dai za ka fitar da tusa to sai ka sani.
Sai ka karkace. To a garin karkace wannan ko za ka farka ai ko? Za ka san ka yi tusa. Da haka bacci a zaune baya karya alwala. Da kuma bacci a zaunen ma zaman kala biyu ne. In kai bacci a kwance to ya karya ma alwala. In kai a zaune mazaunanka duk suna kar, to alwalarka bata karye ba ko mun tsayinsa. Amma idan a zaunen kake kuma kai irin wannan zaman, ka gane ko? Irin wannan zaman da kai, ka ɗan ɗaga ƙafarka ka gani, a ɗan ɗaga ta. To kun kai bacci, kaga a hanyar a fili take ko? Ko ba gaba ne ba? Ba ya dai kawai ta fito ba, ba mai tsare ta. To yi ma bacci a haka, shi ma in kai bacci a haka to alwarka ta kare, saboda za ka iya tusa baka sani ba. Amma in kai bacci a zaune diryan, to alwarka ba ta kare ba. Kun bayyanta ko? Irin wannan zaman ma koran juma'a ba a son a yi shi, saboda ka zauna kana jiran a yi sallah, to ko baka ankara ba za ta iya fitowa ta fice kafin ka ankara. Kaga ka karya alwala, dole sai ka tashi ka fita ka tsallake mutane ka je ka sake alwala ke. Qasirun kafifun la yanqudu alwudu, gajere mara nauyi alwala bata warware ba. Bacci gajere ko mara nauyi to bai karya alwala ba. Tawilun kafifun, dogon bacci kuma amma mara nauyi, ka san wanda zai zo, ka san wanda zai tafi, yustahabbu minhu alwudu, an so ka sake alwala. Kun gane ko? Shi wannan an so mutum ya sake alwala. Mu je mu? Mu jirkita? Ko kuma mu dakata? Mu ƙara, eh? A dakata? To ana ne ba a gane ba kuma. Yau shi ne karatunmu na farko a wannan littafi Ishimawi. Ya kamata a yi masa karatu mai kyau, a dinga nazari, ana dubawa, ana sa alama a inda ba gane ba. Domin shi kansa wannan karatu da muke gani cewa al'umma yanzu tana buƙatar karatun nan, ana buƙatar wannan karatu. Duk inda kake, in dai aka ce kayi ilimi ko ya yake, to dole ne ko musan zuciyarka sai ɗabi'arka ta canza. Saboda duk abin da za ka yi ka san me za ka yi. To amma a ce kana cikin duhu, to aka ga a takura. Dole kuma matasa ne ya kamata a ce yadda kwakwalwar nan taka take ja, da babu da ba za a iya yi ba. In ka ce haddace littafin nan za ka yi ma za ka haddace kafin sati inda muka ɗora ɗin nan, wanda ba ka gane ba ka je wani ya ɗora ma. A ce wannan littafin ka iya shi, za ka ɗauko ka duba. Ko aure kai za ka iya koya wa matar, ko ba ka ba ne ba? To amma ita ba ta sani ba, kai dinkim, ita ma dinkim. Kaga me zai biyo baya? Kaga ya ku aifi dinkin kimi ko? Ko ba ka ba ne ba? To kaga amma aka ce ana yin karatun yana da kyau. Mu dage da yin karatun. Kuma girma, shi tsufa ai baya hana, gemu baya hana ilimi ko? Ko ba ka ba ne ba? Kar ka sake shaiɗan ya sama girman kai ya ce kai ka iya, ka ce kai ka fi ƙarfin a koya maka. Ko kuma a ce ka yi amma ba za ka yi nazari ba, ka tsaya iya inda kake.
Duk abin da kaga mutum ya sa kansa zai iya. Duk abin da ka sa kanka za ka iya. Yanzu kaga matan da suke cikin gida, mace tana da buƙatar ita ma ta yi ilimi. A ce za ta iya zaunawa ta yi zikiri, ta yi azkar, akwai addu'ar bacci, addu'ar higa gida, addu'ar da za ta yi wa 'ya'yanta in za ta kwantar da su, ta yi musu addu'a. Duk wannan fa an bar mu a baya, ko ba ka ba ne ba? Duk wannan an bar mu a baya. Addu'ar da mace za ta iya yi wa 'ya'yanta, ko ita ta yi, ko ta dinga yin karatu a gidan, a ce ana korar heɗanu. To amma mu shiga gida mu turke heɗanu a gidanmu, duk su hana mu kwanciyar hankali. Tunda duk gidan da mutum ya shiga ba a karatun Alƙur'ani, ai kamar rugujajjen gida ne. Amma duk gidan da ake karanta Alƙur'ani, to korewa heɗanu ake. Yanzu heɗan ya shekara guda a gidanka, shekararsa guda dindi, ya ci ya ƙoshi, ya dame ka, saboda ba ka da ɗan da ka tura shi yake zuwa yake ma karatun Alƙur'ani a gida. Kai ba ka karatun Alƙur'ani a gidan, ba ka da ɗan da yake ɗaukar takara yake karatun Alƙur'ani a gidan, ba makaranci ko ɗaya, ba wanda yake karatun Alƙur'ani, ba ka damu ba. Sai shekara ta yi an ci wake, shine za ka tara mutane, za ku tara mutane a unguwarku a sauke Alƙur'ani kuma he baɗi. To in ka kore shi, to ana kwana biyu kuma ya dawo. To shi gida ana so a dinga yawan karatun Alƙur'ani yau da kullum. A ce ka dage ka ci ɗamara, a ce da a cikin 'ya'yanka akwai makaranci wanda zai zo gidan ya dinga karatun Alƙur'ani, ba he kara za a ce a haɗa kuɗi a can, a yi sauka a can, a haɗa kuɗi a can. A'a, kullum kai ma kana ɗaukar takara kana yi a gidanka. Da safe a ce za ka iya ɗaukar Alƙur'ani ka karanta, ‘ya'yanka za su iya ɗaukar Alƙur'ani su karanta, matarka ma ta iya ɗaukar Alƙur'ani ta karanta ko ta iya yin tilawa. To duk gidan da ba a karatun Alƙur'ani, shaidanu zuwa suke. Amma duk gidan da ake karanta Suratul Baqara, to shaidan baya zama. Ko irin su Ayatul Kursi, irin su Amanar Rasulu da Falaki da Nasi, a ce an koyawa matan sun iya. In kuma kana da ya mace, kai ƙoƙari ka ga tana zuwa makarantar Islamiyya, yadda dai za ta koyi abin da za ta koya, in ta je gidan miji ta dinga karatun a can. Saboda a duk lokacin yanzu da ake ana ruwan sama, ko mijinta baya nan, ko kai ma ana ruwan sama ba inda za ka, in ba dan Bature Nasara ya ƙirƙiro wannan wayar ba, to in ka zauna ɗaki sai ka rasa me za ka ci. Kuma yanzu ma in baka da caji, ana ruwa baka da caji, kai kai kaɗai a ɗaki, sai kai ta saƙa, kai ka saƙa wannan, ka saƙa wancan, ka saƙa wannan, ka saƙa mugunta, ka saƙi alheri, duk kai kaɗai. To amma inda a ce da Ƙur'ani kaga ka ɗauko ka kama takara, shikenan hankalinka ya kwanta. To Allah ya samu dace. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kare mu da karewarka. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Abinda muka samu na damuna, Ubangiji muna roƙon Allah ya sa masa albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.